Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Mina ta yi shiru. Aisha ta ce, "Aimana, anya Sultana da Habib ba fada suka yi ba?" Aimana ta ce, "Ko fada suka yi ba za ta gaya ma kowa ba. Sultana fa tana da wuyar ganewa, tana da zurfin ciki kuma tana da kishi. Dan ina tabbatar muku tana kishin Habib." Nina ta ce, "Ban ga laifinta dan ta yi kishin Habib ba. Yes, saboda duk wata mace ya kamata ta yi kishin mijinta, musamman irin su Habib da idon mata ke kansu." Aimana ta ce, "Please ba ni number yaya Habib ɗin." Mina ba ta yi. Aimana ta ce, "Ku zo mu je na kai ku bedroom ɗin da za ku zauna kafin mu fita anjima." Binta suka yi ta kai su wani bedroom, shi ma babba ne da toilet da komai a ciki. Fita ta shiga bedroom nata, number Habib ta kira, aka yi sa'a ya picking. Da sallama ta ce, "Yaya Habib, Aimana ce." Cikin jin daɗi ya ce, "Aimana, ya kike?" Ta amsa lafiya lau tare da cewa, "Yaya Habib, yaushe za ka dawo ne?" Aimana, ina son na zo nan da 3 days na dawo idan ya samu kenan. Idan ban samu time ba sai ranar walima zan dawo, shi ma saukar dare zan yi. Aimana ta yi shiru. Habib ya ce, "Ya dai kin yi shiru?" Ta ce, "Ya Habib, Sultana fa ita ta ce dole so take ka dawo zuwa gobe ko jibi. Wallahi duk ta ɓata ranta." Habib ya ce, "Aimana, ki bata haƙuri, aiki ne ya sa." Aimana ta ce, "To yaya Habib, Allah ya dawo da kai lafiya." Sallama suka yi ta ajiye wayan. Da la'asar kuwa su Aimana suka fita yin hidima saboda event 3 suka so su yi. Bridal shower, Mother's Day, kamu. Sun sha yawo sosai sai bayan magrib suka dawo. Sultana na zaune a falon ƙasa tana kallo. Mina ta shigo ta zauna. Shiru, Sultana bata ce mata komai ba. Mina ta ce, "Sultana." Jiyowa ta tana kallon ta. Mina ta fara da cewa, "Sultana, dan Allah ki yi haƙuri mana. Haka rayuwa yake. Tunda Habib ya ce miki aiki ya mishi yawa, ki mishi uzuri." Sultana ta ce, "Mina, answer one nake so ki bani." Mina ta ce, "Ansan me fa?" Sultana ta ce, "Habib ya yi daidai akan ƙin dawowar da ya?" Mina ta ce, "A'a, bai kyauta ba gaskiya." Sultana ta ce, "To tunda kin san akan gaskiya nake, please ki daina bani haƙuri." Mina ta ce, "To ki kira shi ku ƙara fahimtar juna." Sultana ta ce, "Kin san when last da na yi magana da Habib?" Mina ta ce, "A'a." Sultana ta ce, "To one week kenan. Tun ranar da ya ce min sai ranar walima zai samu dawowa." Mina, ya a ce mutum bikin shi yana wata duniya. Mina ta ce, "To ki dai ƙara haƙuri." Sultana shiru tai, Mina ma ta shiru, duk suka mai da hankalinsu kan TV. Washe gari biki ya zama saura 5 days. Zai ce zaune da sisters ɗinta a falo suna cewa, "Ya Zee, please ki tambayi yaya Habib ba za su yi event ba, mu fa za mu yi inviting friends ɗinmu su zo." Zee ta ce, "A to, wai Habib dodo ne da ba za ku iya tambayar shi ba?" Najma ta ce, "Ya Zee, kin san dai faɗan shi, kuma ni na san yaya Habib ko numbers ɗinmu ma ba ya da su." Zee ta ce, "To ku kira amarya ku tambaye me za su yi." Nuna ta ce, "Ai bana jin ma ta san mu wallahi, saboda ni na san yaya Habib ba zai tsaya cewa ga yawan 'yan gidansu ba." Zee ta ce, "To ko bata san ku ba sai ku je, idan kun je sai ku ce sisters ɗin Habib ne, ai za ta gane." Hanifa ta taɓe baki tare da cewa, "Ni dai ba zan je ba." Najma ta ce, "Ni ma dai." Mimi ta ce, "To ni ma ba za ni ba." Zee ta miƙe tare da cewa, "To ba ku san zuwa shikenan." Washe gari na su Sultana ya fara ɗaukan mutane. Aimana ke ta hidima da baƙi saboda Momi na wurin aiki. Sultana kuwa ba ta fitowa, waya Habib ma ba ta picking ko ya kira. Aimana ta ce, "Please haba mana, mun fa wuce nan." Sultana ta miƙe ta nufi hanyar ƙofa tare da cewa, "Yau tun da safe gidan su Habib mutane suka fara zuwa, hidima ake ta yi sosai." Hajiya na tsaye a farfajiyar gidan aka buɗe gate, wata babban mota ta shigo ɗauke da ruwa da lemo dam take. Hajiya ta ce, "Yauwa, gashi an kawo, ku buɗe store ku zuba, sauran ku shiga da su cikin gida a yi amfani da su." Najma ce tsaye a kusa da Hajiya. Najma ta fara da cewa, "Hajiya, don Allah ki ma Habib waya."
Mu ji ko akwai event ɗin da amare za su yi, saboda mu ji mu ma fa nan kamar ba biki ake yi ba, saboda mu party shine bikinmu. Hajiya ta ce, "Haba Najima, ni har sai na kira Habib, ke baki iya kiran shi, tsoron me kike mishi?" Najima ta yi shiru. Hajiya ta fara dialing number Habib. Ya fara ringing, Hajiya ta miƙo ma Najima tare da cewa, "Gashi ki tambaye shi." Ansa ta yi a tsorace. Ai kuwa daidai Habib ya ce, "Hello Najima, hello." Najima ta ɗan yi shiru kafin ta ce, "Yaya Habib, ina yini?" Amsawa ya tare da cewa, "Waye ne?" Najima ta ce, "Najima ce. Yaya Habib, please muna so mu je ko su Anti Sultana za su yi event mu ji. Saboda nan akwai masu so da yawa." Habib ya ce, "Yes, za su yi bridal shower, Mother's Day kamu. Ku shirya ku je gidan ku nemi Aimana, ita ke shirin komai." Najima ta ce, "To yaya Habib." Da jin daɗi ta kashe wayar ta nufi cikin gida da gudu. Aimana kuwa riƙe da kayan da Sultana za ta yi using ta shigo. A kan gado ta ajiye mata, ganin bata bedroom ɗin yasa ta fito falo. Mina ce kawai da Aisha sai dangin Momi da suka fara zuwa daga wani gari. Aimana ce ta ce, "Wai ina Sultana ne?" Mina ta ce, "Tana sama mana." Aimana ta ce, "No, ba ta sama, daga can nake fa." Anti ɗinsu wanda suke kira da Anti Juwairiya ce ta ce, "Sultana ta fita da mota kusan 30 minutes kenan." Aimana ta ce, "To, ina ta je?" Sultana kuwa tana zaune a motar da ta yi parking a airport. Number Habib ta yi dialing, ya yi picking, ta fara da cewa, "Habib, gani a airport, kai nake jira." Habib da ya rasa gane me take nufi ya ce, "Sultana, kamar ya kina airport bayan ni gani a London?" Sultana ta ce, "Habib, kana nufin da gaske aikinka ya fi auren mu?" Habib ya ce, "Sultana, ba haka ba ne. Sultana, kin san dai irin aikin da na zo yi ko?" Sultana ta katse shi da cewa, "Habib, idan ka so ka rayu a London har abada." Kashe wayarta ta yi ba tare da ta jira me zai ce ba, ta tada motar ta ta bar gurin. Najima ce ta shigo babban falon gidan su Sultana ita da Mimi. Zama suka yi, Anti Juwairiya ta ce, "Ƙawayen amarya ne ku ko?" Suka ce, "A'a, suna neman Aimana ne." Anti Juwairiya ta ce, "Aimana ba ta nan, kuma Sultana ma ba ta nan." ‘Yar aikin gidan ta katse su da cewa, "Anti, ga Sultana ɗin ta dawo yanzu." Anti Juwairiya ta ce, "To, ku jira ta shigo." Najima ta ce, "Okay." Suna zaune Sultana ta shigo fuska babu fara'a. Hanyar sama ta yi. Anti Juwairiya ta ce, "Sultana, kin yi baƙi fa." Sultana ta ci gaba da tafiya tare da cewa, "Anti, ba na jin daɗi." Anti Juwairiya ta kalle su tare da cewa, "To, idan ba damuwa ku jira Aimana ta zo." Murya Aimana suka ji tana faɗin, "Anti Juwairiya." Juyowa suka yi. Anti Juwairiya ta ce, "Yawwa, to kin yi baƙi." Aimana ta zauna kan kujera tare da cewa, "Sannunku." Amsawa suka yi. Aimana fuskarta da fara'a ta ce, "Bari a kawo muku drinks." Miƙewa ta yi ta kawo musu drinks da snacks ta sake zama. Mimi ta ce, "Sisters ɗin Habib ne." Aimana ta ce, "Ayya, sorry, wallahi ban gane ku ba. Ya kuke?" Najima ta ce, "Lafiya lau, dama yaya Habib ne ya ce mu neme ki zaki faɗi time ɗin na event ɗin da za ku yi." Aimana ta ce, "Eh to shikenan, dama gate pass ɗin da za a yi using yau yanzu nan da 50 minutes za a kawo mana shi. Za ku jira sai na baku ko?" Najima ta ce, "Okay." Mai aikin gidan ta zo wucewa Aimana ta ce, "Sultana ta dawo kuwa?" Ta ce, "Eh, ta dawo yanzu." Aimana ta miƙe ta kalli su Najima ta ce, "Ku zo mu je sama ko?" Miƙewa suka yi suka bi ta a baya. Bedroom ɗin Aimana ta yi knocking ta shiga. Sultana na tsaye a gurin balcony ta yi shiru. Kallon su ta yi tare da juyar da kai tana faɗin, "Aimana, ya dai?" Aimana ta ce, "Sultana, sisters ɗin Habib ne suka zo." Sultana ta juyo ta kalle su tare da cewa, "Sannunku." Najima ce ta ɗaga kai alamar yauwa. Sultana ta matso ta zauna tare da cewa, "Ku zauna mana." Zama suka yi akan kujera. Aimana ta ce, "Gate pass zan ba su na yau." Sultana ta kalli Aimana tare da cewa, "Aimana, abeg ki daina wannan shirin, ni ba zan yi wani party ba." Aimana ta ce, "Please, haba mana, mun fa wuce nan." Sultana ta miƙe ta nufi hanyar ƙofa tare da cewa, "Habib ba shi da time ɗin aure, so ni ma ba da time." Ta faɗi tare da fita. Aimana shiru ta yi saboda kunyar su Mimi da ta ji. Najima ta ce, "Saboda yaya Habib bai dawo ba take fushi ko?" Aimana ta zauna tare da cewa, "Eh, ya ce aiki ne ya hana shi, amma na san dama Sultana ba za ta amshi wannan uzurin ba." Shiru suka yi, suna zaune aka shigo wa Aimana da gate pass. Ba su ta yi ta raka su har wurin mota suka tafi. Fa wurin party ya cika da mutane. Sultana Momi ta matsa mata dole sai ta je. Hakan ya sa aka yi mata make up ta je. Ta yi masifar kyau. White dress ta saka. White dress ta saka. Sultana ba ƙaramin pictures ta sha ba. Kowa faɗin kyanta yake. Su Najima kuwa ganin yadda Sultana take sun fara zaton ba ta da kirki ne. Haka aka yi aka gama. Cikin daren nan aka watsa pic ɗin Sultana a social media. Habib na kwance a bedroom nashi yana chat.
Pictures ɗin Sultana ya gani a IG, mutane na comment, ba ƙaramin kyau ta yi mishi ba. Murmushi ya ƙura ma pictures ɗin ido, ji yake kamar ya buɗe ido ya ganta. Phone ɗinta ya kira amma bata yi picking ba. Ya mata magana a chat amma ta ƙi bashi ansa. Haka dai ya haƙura ya ƙyale ta. Washe gari Mother's Day, orange material ta saka a wurin event ɗin. Sultana kowa ya ganta sai ya faɗi wani abu. Dangin mamanta har suka fara faɗa akan a rage mata wannan makeup ɗin kar baki ya kama ta. Da daddare bayan an dawo ne, Hajiya na zaune a falo ita da mutanenta. Hajiya ce ta ce, "Ni dai Mimi, ku zo ku nuna min yarinyar nan. Sai maganar ta ake min tana da kyau." Najima ta taɓe baki tare da cewa, "Hajiya, tana fa da kyau, sai dai girman kai ne da ita." Hajiya ta ce, "Kin ga Najima, ki rufe bakinki, wallahi kafin Habib ya ji ki. Ke ba girman kan ne da ke ba?" Najima shiru ta yi. Washe gari kamu, Sultana red material ta saka da golden. Baki dai yayi yawa a kanta. Ita kanta ta san dole a yi magana saboda yadda Allah ya bata komai da mace ke buƙata. Habib ganin pictures ɗin Sultana na yau ba ƙaramin tada mishi hankali yayi ba. Yes, ya yarda mace ya aura. Habib ya ga yadda media ke yawo da Sultana. Kira ya kai 30 amma babu wanda ta yi picking. Iya kwana 3 kenan ba su yi magana ba. Murmushi ya yi saboda ya san cewa zuwa gobe da daddare zai tafi. Washe garin yinin biki, taro ya yi taro. Sultana kuwa saboda hayaniyan mutane side ɗin Daddy ta koma ta kwanta. To aka ɗaura auren Sultana da Habib. A ranfo aka ɗauki amarya zuwa Abuja. Gidanta da ke Osoko aka kai ta. Gida na alfarma, an gyara mata shi tas, cike yake da kaya. Mutum 4 suka kwana gidan: Mina, Aisha, Aimana, Sultana. Sultana ita kaɗai ta kwana a bedroom ɗinta da ta ɗauka shi ne nata. Washe gari aka ɗauki amarya zuwa gidan Zee, inda nan aka yi walima. Magrib ya yi, Sultana tana zaune a wani bedroom ta gama sallah, Zee ta shigo tare da cewa, "Sultana, ga mota ya zo, za a mai da ke gidanki." Sultana ta ce, "Okay, su Aimana sun wuce ne?" Zee ta ce, "Eh, wai za su je hostel su kwana. Na ce su kwana a nan sun ƙi." Sultana ta miƙe suka fita. Gida aka kai ta, da alama an tada gen. Bedroom ta shiga ta yi wanka, ta yi sallar isha. Zama ta yi a gefen gado tana zaman jiran Habib. Har 10 yayi shiru babu Habib. Sultana wani hawaye ta ji yana bin fuskarta. Ta dukar da kanta. Wani bacci ne ya fara ɗaukar ta. Sai around 12 Habib ya shigo gidan. Kai tsaye bedroom ɗin gidan ya fara dubawa, ya ga duk bata ciki. Sai wani can daga side ya shiga. Tana kwance da alama bacci ya yi nisa. Habib murmushi yayi ya shigo ya zauna daidai inda take yana shafa kanta. Wani kyau ya ga ta yi mishi. Cikin ran shi daɗi yake ji idan ya kalli Sultana ya ga cewa yanzu fa ta zama tashi. Miƙewa ya shiga toilet ya yi wanka, duk da bata motsa ba. Ya fito ya shirya cikin kayan bacci yana shirin kwanciya, Sultana ta buɗe ido tana mishi wani kallo. Habib ya kalle ta tare da cewa, "Sultana, kin tashi?" Miƙewa ta yi zaune tare da cewa, "Habib, lafiya kuwa?" Ya matso inda take tare da cewa, "I'm sorry, Sultana." Sultana ta ce, "Ai Habib, ban yi zaton zaka dawo yanzu ba, saboda ka ga aikinka da yawa, da ka zauna ya fi." Habib murmushi ya zauna tare da riƙe hannunta ya ce, "Sultana, na san na miki laifi, please ki yi haƙuri." Fuske hannunta ta yi tare da cewa, "Please ka bar maganan nan, bacci nake ji, ka kwanta sai da safe." Ta rufe kanta da blanket. Habib ya miƙe ya koma ɗayan side ɗin ya kwanta. Kasa bacci ya juyo yana kallon Sultana da ke ta baccinta. Hannu ya sa ya janyo ta jikinsa ya sa ta a ƙirjinsa. Sultana sauri ta farka tare da ture Habib. Zaune ta tashi tare da cewa, "Habib, me ya haka?" Habib ya ce, "Sultana, me na miki?" Shiru ta ya sake cewa, "Ni dai na san abin da na yi ba laifi ba ne saboda you are my wife. Ba haramci dan na taɓa ki." Sultana ta ce, "Ba haram ba ne, amma ka sani idan ka yi min haka ka shiga haƙƙina, saboda wallahi bacci nake ji, na gaji. Yadda baka da time ɗina sanda kana London, ni ma gaskiya bana jin ina da wani time naka yanzu." Ta faɗi tare da juyawa ta kwanta. Habib shiru yayi yana kallon ta, tabbas ba ƙaramin fushi take da shi ba. Rufe ido yayi ya miƙe ya koma falo. Ruwa ya sha ya kwanta a nan. Da asuba ya farka, ciki ya shiga yi alwala ya fito masallaci. Ita ma tashi ta yi ta fara sallah. Sanda ta gama har ya dawo, amma a falo ya sake kwanciya. Ita kuwa tana gamawa ta kwanta. Habib saboda gajiya da yayi sai can ya farka. Ya tashi ya yi wanka ya saka white shadda, ya yi kyau sosai. Falo ya zo ya zauna yana danna wayan shi. Sultana kuwa ta farka, wanka ta shiga ta fito, ta shirya cikin blue lace, sai ƙamshi take yi, ta yi kyau sosai. Ta fito falo, Habib na zaune ta kalle shi tare da cewa, "Ina kwana?" Murmushi ya tare da cewa, "Kin yi kyau." Zama ta yi tana duban wayanta. Habib ya ce, "Ki zo mu yi breakfast." Ta kalle shi tare da cewa, "Ba na jin yunwa."
Habib ya miƙe ya zo kusa da ita, ya zauna tare da dafa ta ya ce, "Sultana, please ki daina fushi da ni mana." Sultana ta ji jikinta na rawa, ta fara ƙoƙarin miƙewa. Habib ya riƙe ta tare da ƙara manna ta jikin shi yana faɗin, "Me yasa wai kike guduna? Sultana, kin san yadda kike a gurina kuwa? You are my wife fa." Sultana ta ji kamar ta yi ihu saboda yadda ƙirjinta ke bugawa. Habib ya lura ta tsorata, ya yi murmushi tare da cewa, "Sultana, look into my eyes, please." Zufa ta ji tana ƙoƙarin fitowa daga jikinta. Habib ya ƙara matsowa da ita jikin shi, bakinta daidai nashi, suna shaƙar numfashin juna. Sultana idonta ya fara canza yanayi saboda tsoron da take tattare da ita. Habib murmushi ya tare da cewa, "Sultana, me yasa nake ganin kina acting kamar kina jin tsoron wani abu?" Sultana sauri ta miƙe tare da cewa, "Habib, please ka je ka yi break ɗinka. Ni ba na jin yunwa, na ma gaji, duk jikina ciwo yake." Ta faɗi tare da yin hanyar bedroom. Habib shi kaɗai ya yi break ɗin shi. Yana gamawa ya fita ba tare da ya shiga wurin Sultana ba. Sai tu ya shigo gidan, ba ta falo. Motsi ya ji a kicin, ya nufi wurin. Tana tsaye a kicin, da alama aiki ta gama. Murya Habib ta ji yana faɗin, "Sannu da aiki." Juyowa ta yi tare da yin ɗan murmushi. Habib ya matso inda take tare da cewa, "Kin ci abinci?" Ta ce, "Eh, naka yana dining." Habib ya bata fuska tare da cewa, "Shine baki jira na zo ba?" Ta yi hanyar ƙofa tare da cewa, "To ai na san baka da time ne. Wanda aka yi bikin shi baya nan. Me dan na ci lunch baya nan?" Habib ya girgiza kai ya nufi dining. Zama yayi, Sultana ta zo tana zuba mishi ido, ya ƙura mata. Ita kuwa ganin yana mata wani mugun kallo ya sa ta ɗan yi baya. Hakan bai sa ya daina kallonta ba. Sultana sai ta yi zaton ko ƙirjinta yake kallo, da sauri ta saki spoon ɗin da ke hannunta ta nufi bedroom. Mayafi ta saka ta fito. Habib har ya fara cin abincin, kallon ta ya tare da cewa, "Me na saka wannan?" Ta haɗe rai tare da cewa, "Sanyi nake ji." Habib ya ce, "To ki kashe AC ɗin mana." Shiru ta yi, ta koma falo ta zauna. Ya gama ya dawo falon ya zauna. Sultana ta fara satar kallon shi, wani irin kwarjini ya yi mata. Ƙura mishi ido ta yi, ai kuwa Habib na ɗagowa suka yi ido biyu da ita. Ya yi murmushi tare da cewa, "Sultana, zo ki zauna kusa da ni." Ya faɗi tare da nuna mata inda yake. Sultana ta girgiza kai tare da cewa, "No, nan ma ya yi min." Habib ya ce, "Wai baki daina fushin ba ko?"
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.